Mai kowa mai komai, mai kaddara komai a lokacin da ya so, tsira da amincinsa marasa adadi da iyaka da shinge su ƙara tabbata ga shugabanmu, annabinmu, manzonmu, mai cetonmu ranar gobe kiyama, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya kawo mu wannan rana, da ya kawo mu wannan rana.
Nawa baka musulunci?
Da ya kawo mu wannan rana mai tara albarka.
8 ga wata.
Da ya kawo mu wannan rana wadda take cike da tarihi, rana mai tara albarka, ranar da ake gabatar da walimar gwarzo, jarumi kuma hafizi kuma sadauki, Malam Zayyan Usman, wanda aka fi sani da El Zayyan. Mun zo taya shi murnar walima da Allah subhanahu wata'ala ya albarkace shi, ya nufe shi, ya ƙaddare shi da samu wata irin gimbiya sarauniya kuma jajirtaccen mace a gidan so da ƙauna, ita ce Ramlat Aminu Ƙoramar Boko, wanda aka ɗaura jiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala wannan aure Allah ya sa mashi albarka, kuma Allah ya haɗa zukatansu da fahimtar juna. Ƙaddarori, matsaloli, damuwa duk da sun zo sai sun zo, amma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taƙaita, kuma idan sun zo Allah ya ba su ikon juriya da cin jarabawa. Ba tare da ɓata lokaci ba, kasancewa mun ci lokuta da yawa, muna da ajandodi ba su da yawa saboda ba mu da lokaci. Amma kafin wannan niya, ‘yan uwa mata, uwaye, ƙanne, kakanni, yanne da sauransu, muna buƙatar kyakkyawan saurari, domin abin da ke sa a fahimci abin da za a faɗa shine shiru da kuma mi saurare mai kyau. Ko ba komi ka sani, ba fati aka zo ba, event ɗin da ya kawo mu shine walimar aure. Idan za ka diba saman kan tebur, akwai babban shehi malami wanda zai gabatar mana da nasiha mai shiga zuciya, mai ratsa jiki. Don haka ba za a samu samun sauraro mai kyawu ba sai an saurara a yi shiru. Allah ka ba mu ikon yi. Ajandar mu ta farko ita ce karatu Alƙur'ani mai girma. Za mu gayyato ɗalibai na makaranta mai suna a sama yadda ake rubuta ga takarda, ita ce Aqidatu Sahiha al-Islamiyya. Za mu gayyato Alaramma Malam Ahmad Aliyu Kagara ya buɗe mana taro da karatu Alƙur'ani mai girma. Idan za a yi walima, ana so a yi yayyafi, a yi ruwa, kowa zuciyar shi ta ji ƙarami, amma ayoyin Alƙur'ani. Don haka Allah ya ce idan ana karanta Alƙur'ani ku saurara, ku yi shiru. Ki saurara, ki yi shiru, ka saurara, ka yi shiru, domin ka amfana da abin da za mu ji. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم. تالله لتسألن عما كنتم تفترون. ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. يتوارى من القوم من سوء ما بشر به. أيمسكه على هون أم يدسه في التراب؟ ألا ساء ما يحكمون. للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم.
Barakallahu fika wa yajzi khairi ilayk. Alaramma Malam Ahmad Ali Kagarki nan niya wanda ya sassako ya sassambaɗo muna ya suburbuɗo muna ayoyi Alƙur'ani domin zukata mu samu salama. Ga alama na kowa ya natsu, domin Allah ya gaya muna ba a samu natsuwa da komai, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Allah ya ƙara mana natsuwa. Mai karatu ta gaba mace ce a cikin mata, har yau daga cikin ɗaliban wannan makaranta mai albarka, ita ce Asma'u Aliyu Rabi'u. Idan tana kusa, ita ma ta zo ta mana yifi na ayoyin Alƙur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Barakallahu fiki wa jzi khairi ilayki. Alarammiya Asma'u Aliyu, Allah ya saka miki da alkhairi. Ba tare da gajarce lokaci ba, za mu yi tattaki mu miƙa abin magana ga babanmu Alshek Dr. Rabi'u Shehu, na'ibin masallacin Juma'a na Umar bin Khattab, domin ya yi mana nasiha da guzurin da ya tattaro na ma'aurata. Don haka idan irin su malam za su yi nasiha, ana buƙatar wadda ta yi aure shekara 50 ta saurara, domin za ta ji kawai ana renewing ɗin wani abu wanda ne ta yi ko kuma ta san shi, amma yanzu ta mance shi. Don haka malam ya yi mana guzuri wanda ake ce ma guzurin ma'aurata. Akarmakallahu, faddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، manya-manyan malamai masu girma da muke tare da su a wannan wuri, musamman mai masaukin baki na musamman, wato wanda shine sanadin haɗa duk wannan jama'ar da ke wannan wuri, shine Alaramma Zayyanu Uthman Gusau da amaryarsa Ramlat Aminu Ƙoramar Boko, da sauran iyaye da 'yan uwa maza da mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya tara mu a wannan rana ta Asabar. Yau muna ranar 8 ga watan Safar, ranar a shekara ta 1447, wanda ya daidai da ranar 2 ga watan 8 shekarar miladiya. Yau kwana ɗaya da auren Alaramma Zayyan, wanda yake babban abin da ya tara mu a wannan wuri ita ce raya ɗaya daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce sunna ta walima. Bayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna masa wannan lokaci mai albarka, inda ya fito daga cikin layin tazurai ya shigo cikin layin magidanta, ya taso daga alarama wanda bai ida kammala ba, yanzu kuma alhamdulillahi ya kammala. To don nuna godiya ga Allah subhanahu wata'ala sai ya gayyato mu wajen wannan walima. Muna roƙo ga Allah subhanahu wata'ala ya yi ma wannan haɗuwa ta mu albarka. Insha Allah, abubuwan da za mu tattauna gurguje a wannan wurin shine abin da ya shafi wannan munasaba wadda ta haɗa mu, ita ce munasaba ta aure. Kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da Yin aure a wurare da dama a cikin littafin shi, wanda yake umarni wa ankihul ayama minkum. A wani wuri kuma yake bayanin su ma manzanni da annabawa sun aure, wala qad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Ma'aiki mai tsira da amincin Allah yayi umarni a cikin hadisai na ayi aure. Ɗaya daga ciki akwai inda ya kira zuwa ga matasa, ya ma'asharar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Nan umarni ne duk wanda ya samu halin aure da mace da namiji, to lallai umarni ma da fa falyatazawwaj, yayi gaugawa yayi aure. Aure wata hanya ce wadda Allah subhanahu wata'ala yakan buɗa ma mutum arziki ta hanyar. Zaka isko wani hanyoyin shi na samu kaɗan ne, gaye da iyalai da 'ya'ya, amma kuma Allah subhanahu wata'ala zai hore mashi abinci da su. Bisa ga wannan muke kira zuwa ga matasa maza da mata, duk wanda ya kai lokacin aure lalle a daina wasu hange-hange, a yi ƙoƙari a yi aure. Allah subhanahu wata'ala a wani wuri har yana umarnin cewa in kuna hangen waɗanda za ku aura ko za ku aura talakawa ne, to Allah subhanahu wataala zai azurta su daga wurin shi. Don haka arziki na Allah ne. Kada ki ga wanda ke neman ki aure kila yanzu bai da kaza, bai da kaza, bai da kaza, yana auren Allah subhanahu wataala zai mai buɗi. Ku tambayi iyayenku, wasan iyakar wadda ta kyamaci auren wani tana hangen almajiri ne ko talaka, amma daga baya Allah ya mashi wadata ta ban mamaki, ta dawo tana da na sani, ya zama yana da ruhin asiri fiye da wanda take hangen a lokacin shi ke da hali. Saboda haka kamar yadda ma'aiki mai tsiya da amincin Allah ya yi umarni, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Duk wanda ya zo neman aure wurin ku, idan dai kun amince ma addinin shi, kun amince ma ɗabi'unsa, to ku aura masa. Ba a yi labarin kuɗinsa ba, ba a yi labarin gidansa ba, ba a yi labarin digiri ɗin shi ba, ba a yi labarin ofis ɗin shi ba. A'a, mutum ne mai addini, mutum ne mai mutunci, to da ya cika wa'annan biyu, ku ba shi aure, sauran al'amari ku ba mu Allah subhanahu wata'ala shi. A wannan auren wanda alhamdulillahi Malam Zayyanu ya riga ya yi aure, to akwai wasu abubuwa da malamai suka tsara ana buƙatar miji ya kula da su, inda sun kawo ladubba wajen 12. Ita ma mata tana da nata. Bari mu fara da shi ango, ko ban zagaya shi a kusa gare ni. Abu na farko, ana buƙatar ango ya tabbatar da bayan ya yi aure ya yi walima. A maimakon an yi aure wanda yake wata ni'ima ce daga Allah subhanahu wata'ala, ya zama an koma ana saba wa Allah wajen auren, yadda za ga ana dina, ana wasu tarurruka waɗanda yake sun saba ma shari'a, to wannan rashin godiya ga Allah ne. Me godiya ga Allah? Duk wanda ya aure ya yi walima. Domin Anas bin Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin sahabbansa Abdurrahman an Auf ya zo wajen shi, sai ya gan shi da alamun ja kamar ya an shafa mashi lalle. Yake tambayar Abdurrahman, me ya faru? Sai yake cewa, ya Rasulullahi, na yi aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, aulim walau bi shatin, kayi walima ko da akuya ce a je a yanka. Kenan abun da ake ce ma walima, abun da ango zai gabatar wa mahalarta, idan dabino ne, idan ruwa ne, idan masa ce, idan abinci ne, duk abun da Allah ya hore masa, wannan shi ake kira walima. Yana ɗaya daga cikin ladabin walima, ku da kuka halarto, duk abun da ya samu Ku karɓa, ku yi godiya, ku yi kyakkyawar addu'a ga wannan wanda ya shirya muku wannan walima. Ana buƙatar wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya auri matarsa Safiya ya yi walima, lokacin walimar dabino ne da ruwa da sauransu. Saboda haka ana buƙatar wannan. A lokacin da aka zo walima, ana so a yi ango da amarya addu'a na Allah ya sa albarka ga wannan auren, Allah ya ba da zuriya tayyiba, Allah ya buɗo muku ƙofofin arziki, Allah ya ba da kyakkyawar fahimtar juna tsakani. Ana buƙatar wannan ga su waɗanda suka halarto walima. Sannan walima tana ɗaya daga cikin abun da ake son a sana an yi aure. Yanzu a wannan wurin akwai wanda ba su samu zuwa ɗaurin aure ba, amma yanzu ga su sun zo yau, kowa ya san Zayyanu ango ne, ya auri Ramlat Amin. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa in ana neman aure daga farko ana iya ɓoye maganin 'yan gulma, amma a lokacin da aka yi auren to a sanar duk duniya ta san an yi aure. To walima na ɗaya daga ciki. Abu na biyu, ana buƙatar kyakkyawar ɗabi'a. Kyawun ɗabi'a shine yadda zai yi ƙoƙarin zama da matar shi, zama da maƙwabtan shi, zama da danginta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamin nan Allah yana faɗar wa ashiruhunna bil ma'ruf, ya ku maza ku yi kyakkyawan zamantakewa da iyalanku. Don haka wannan ango alhamdulillahi malami ne. Abinda Allah ke umarninka, kyakkyawar zamantakewa da matarka. Ka bari matan nan ta kasance wadda za ta riƙa alfaharin ta aure malami, ‘yan uwanta da sauran dangi a riƙa buga misali irin cewa kamar angon Ramla, Malam Zayyanu. Haka ya kamata abun ya kasance, domin duk abun da almajiri ya yi ko makaruhi ya aikata, sai ka ji gari sun ɗauka suna ta watsa abun kamar aikata haram. Don haka ana buƙatar wannan kyakkyawar mu'amala, kyakkyawar zamantakewa da iyali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin cewa mafificin abun da ke shigar da mutane aljanna tsoron Allah da kyawun ɗabi'a. Don haka kyawun ɗabi'a na zamantakewa da mace shine ɗaya daga ciki. Akwai ihtimalun adha. Duk sanda ta yi kuskure, ka yi ƙoƙari ka ɗauki kuskuren. Kar ka ɗauka da ta yi kuskure sai kowa ya ce a'a. Cikin ɗaki a yi ƙoƙari a lurar da ita kuskuren da ta yi. Hakanan ana buƙatar sakin huska, ana buƙatar wasa da mace, ya zama za a sa mata farin ciki, domin fa yanzu an raba ta da abokanta, an raba ta da 'yan uwa, yanzu ta dawo sabon gida. Dole ne ango ya zama, ka zama kai ne uba, kai ne uwa, kai ne abukiya, kai ne kawa ga wannan matar taka. Ya zama za ka zauna a yi hira, a yi dariya, a yi wasa, a sa mata farin ciki. Yana ɗaya daga cikin abun da ake buƙata ga aure. Idan mace na samun wannan, za ka isko mijinta ko talaka ne to ba ta da matsala. Amma duk abun da mace ke samu, in ya zama mijinta kullum cikin shan toka yake, to za ka isko wannan matar ba ta cikin farin ciki, za ta zama tana cikin damuwa ko yaushe. Don haka muna kira ga wannan angon ya kasance za ka yi kyakkyawar zamantakewa da wannan matar taka. Wannan kyakkyawar zamantakewa. Abu na huɗu, kada kuma abun ya wuce wuri har ya zama tana saba wa Allah, a ƙyale ta wajen saba wa Allah. A'a, wurin wargi a yi wargi, wurin da ba na wargi ba kuma a nuna mata. Don haka babu labarin wasa da sallah, babu labarin wasa da addini, nan wurin babu sakaci akan wannan. Dole miji, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, zai tsaya ya kula da tarbiyyar matarsa, ya kula da sallarta, ya kula da addininta. Amma in ba abun da ya shaɓa ma addini ba, ana buƙatar ya zama da'iman ana sa ta farin ciki. Yana ɗaya daga cikin ladabin da malamai suka kawo, ana buƙata ga miji kada kishi ya yawa.
Akwai mazan da kishinsu ya wuce wuri, abu ƙyas sai ya koma yana tuhumar matar shi. Akwai wani bawan Allah, matar shi an bugo, ya je wayar ta tayi ringing, sai kawai ya tsaya ya saurara, sai ta ji ta ce tana cewa, "Ai ka san ka ce kaza." Yana jin namiji ne, sai ce, "Munafuka, Allah ya tona miki asiri, don haka na sake ki." Ko da an ka bincika, kanin babanta ne. To saboda haka ba a son kishi ya wuce wuri har na rashin dalili. Wani miji da inda matar shi ta bi, yana nan yana tambayar makwabta, ina an kaga ta bi, wani gida ta shiga. A'a, shi kishi ana buƙatar kishi, domin manzo sallallahu alaihi ya ce ƙofar aljanna an rubuta cewa addayuth, wanda bai da kishi bai shiga aljanna. Yana da kyau miji ya kishin mata ta yi, amma dai al'itidalu fil gira, kishin ya zama matsakaici. Dole ne ya kasance za a amince mata, an ka amince mata a bata dama, kada ya zama kullum cikin tuhumar ta ake, duk abin da ta yi za a kama bibiyar ta. Don haka zuwa masallaci, musamman masallacin idi, mu gare mu nan babu laifi. Gare mu mata ba cika zuwa salloli biyar ba da sallar juma'a, amma dai sallar idi, don mace ta fita ta je idi da izinin miji da kyakkyawar sutura, wannan babu laifi. Haka nan idan wani abu ya faru gidansu, wani buki ne ko rasuwa, a ba ta dama ta je, kar ya zama za a yi ƙoƙarin ganin cewa an raba ta da 'yan uwanta. Ladabi na shida wanda ake buƙatar miji ya kula da shi game da matarsa shine al-i'tidalu fi nafaqa, a yi ƙoƙari wajen ciyarwa, a tsaya a kula da matan nan daidai gwargwado. Kada mutum ya zama matsolo, a riƙe ya zama ba a bata ba, ana da hali a tauye ta tauyewa ta ƙasa, wannan ba a buƙata gare shi. Sannan ba za a zo israf ba, ya zama ɓanna, ana almubazzaranci. A'a, abinda Allah subhanahu wataala ke cewa, kulu wa shrabu wa la tusrifu, ku ci ku sha amma ka a yi almubazzaranci. Don haka ba a buƙatar almubazzaranci ya zama an wuce wuri, kuma ba a buƙatar tsagwarci ya zama an tauye ta. Abinda magabata ke cewa, alal aqal ana buƙatar miji duk sati duk sati gida ne a abinci mai daɗi. Duk wanda abubuwa suke, ya zama magidanci zai ƙoƙari ya samu wata rana ga sati wadda za a yi ƙoƙari a samu abinci mai daɗi wanda za a ci. In juma'a juma'a mutum zai ware, in ma wata rana zai ware wadda za a yi wannan, wannan ana buƙatar wannan. Sannan a ba mace dama wasu lokuta a ɗebi abincin nan a yi sadaka. Sannan lokacin da abinci ya rage, lokacin da abinci ya rage, a koya ma mata cewa a ba mabukata ko almajirai ko wasu mabukata na kusa, kai ya zama abinci a ci ya lalace a kama zubar da shi ga makwarara, sadda wasu mutane suna da buƙata. Ana buƙatar magidanci ya kula da wannan. Abu na bakwai, abun da ya shafi addini. Addini bai tafiya sai da ilimi. To miji wajibi ne yanzu wannan angon namu ya koyi hukunce-hukunce na haila da hukunce-hukunce na nifasi da hukunce-hukunce na tsarki. Wajibi ne zama ya kula da su. Duk inda matar take da tambaya, za ta iya tambayarsa, ya zama zai mata bayanin waɗannan hukunce-hukunce. Idan da hukunce-hukuncen kan shi ne kawai, to yanzu wani nauyi ya haushi. Dole ne ya kasance abin da ya shafi hukunce-hukuncen mata, dole ne yanzu shi ma yi ƙoƙari ya zama malaminsu. Hakanan abu na bakwai, lokacin da aka samu rashin fahimtar juna tsakanin miji da mata, to ana buƙatar a cikin ladabi a ga yaya za a daidaita matan nan bisa hanya. Wannan tun daga wa'azi, tun daga nasiha. In kuma abun ya kai sai an sanar da wasu manya, to sai a yi ƙoƙarin sanar da su. Amma dai shawarar da muke ba miji, a yi ƙoƙari duk matsalolin miji da mata a warware su cikin gida. Duk matsala ta fara fita waje, To ko da waɗanda kuke ganin ba matsala ba ne, suna iya zama muku matsala. Na san akwai wata yarinya wadda ke yawan kawo ƙara gida, har iyayen suka husata, suka zo daga ƙarshe suka yi faɗa da mijin, har da ƙarshe dai aka je kotu, aka zo aka raba auren. Sai bayan da an ka raba, ta dawo ta ce ma uwayenta mijinta ta kasu, wanda tun farko ƙarar da take kawowa shine abin da ya kawo wannan. Saboda haka duk sanda aka zauna, wasu lokuta sai an samu rashin fahimtar juna. To in an samu rashin fahimtar juna, ana so a zauna cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali, a warware matsala ɗin. Akwai lokacin da za ta ɓata maka rai, ka ji zuciyarka na ta farfasa. To a lokacin kar ka yi magana, fita gidan. Kila in ka fita awa 1, awa 2 za ka huce, in ka dawo za ka ji za ka dawo cikin hayyacinka. Amma idan rai ya ɓaci, miji ya ce zai ɗauki hukunci wannan lokacin, to mutum zai ɗanyen hukunci, sai daga baya ya dawo yana da na sani. Abu na gaba, ladabi na takwas, shine abin da ya shafi zamantakewa ta aure. Babban makasudin aure shine don mata ta ɗebe ma miji kewa, shi ma miji ya ɗebe ma matarsa kewa. Abin da ya shafi saduwa, wannan malamai suna bayanin ana buƙatar dai tsafta. Yadda miji ke so matarsa ta yi masa tsafta, to shi ma dole ya kasance mai tsafta. Ana buƙatar wasa da tattaunawa da hira da wasa da dariya. Sannan a lokacin da miji ya zo wajen matarsa, kamar tun jiya dai na san ango akwai nafila raka'a biyu, akwai riƙa maɗigarta ayi addu'a. To sannan akwai addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu a duk lokacin da za a sadu da iyali. Yana ɗaya daga cikin ladabin da ake buƙata, haramun ne tattauna abun da ya shafi sirrin kwanciyar aure tsakanin miji da mata a faɗa ma kowa shi duniya. Ba za a faɗa ma iyaye ba, ba za a tattauna shi da abokai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana ɗaya daga cikin sharrin mutane wanda zai zo ya biya buƙata da iyalansa, ya je waje yana faɗi. Wannan al'amari ne na tsakanin miji da mata kawai. A lokacin da mace take haila, haramun ne miji ya sadu da ita, amma duk abin da ya shafi wasa da ita da sauran al'amura, wannan babu laifi a kai ne. Hakanan a lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ba da ciki, ana buƙatar mace a ƙara kulawa da ita fiye da kafin wannan lokacin, saboda akwai matsaloli na rashin lafiya, akwai yawan amai, zubar da yawu da sauran abubuwa. To miji ya kamata lokacin ya fi tausaya ma matarsa fiye da kowane lokaci. So da yawa mata idan suka yi ciki, za a ga jinin su ma yana hawa. To jininta ya hau, kuma in ba ta samun kulawa daga miji, sai jini ya ƙara hawa. To ana da buƙatar a yi kyakkyawan kulawa da ita. A lokacin da mace ta haihu, miji ya yi farin ciki da duk abin da Allah ya bashi. Babu labarin cewa ni ɗa namiji nake so, me yasa ta haifi mace? Ai ba laifinta ba ne. Allah subhanahu wata'ala ya sanar da mu shi ke ba da ɗiya mata ga wanda ya so, ya ba da ɗiya maza ga wanda ya so, ko kuma ya haɗa su maza da mata, ko kuma in ya ga dama ya bar wani ma bakararre ba zai haihu ba gaba ɗaya. Don haka duk abin da mace ta haifa, miji ya yi farin ciki da wannan abun da aka haifa, ya ɗauka shine abun da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Sannan idan muna bayanin albarka, wasan iyakar ɗiya mata wa'anda suka fi ɗiya maza albarka. Yanzu na akwai bawan Allah da na sani, yana da ɗiya maza sun fi biyar, amma ɗiyar shi mace ɗaya ita an ɗauke da gidan gaba ɗaya. Duk matsalolin shi har matsalolin sauran yannanta ita ɗauke da su, ga ta mace. Don haka albarka abu ta fi yawa ne. Don haka da namiji da mace, Allah ɗai ya san inda albarka take. Don haka Allah subhanahu wata'ala yana bayanin mutanen jahiliya, su ne idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib.
Yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fit turab. Allah ke cewa idan ɗayansu aka ce mashi matar shi ta haihu, in ɗiya mace ce, zai kama murtuke huska, yana baƙin ciki, yana ganin me yasa ya haifi mace, me yasa ta haifi mace. To dan haka dai duk abin da Allah subhanahu wataala ya bayar, a yi farin ciki da shi. Wajen suna, a zaɓa ma ɗa suna kyakkyawa, ko dai ɗaya daga cikin sunan annabawa, ko sunayen sahabbai, ko sunayen magabata. Wajen suna ana buƙatar yanka bisa suna daidai gwargwadon abin da Allah subhanahu wata'ala ya hore wa miji. Idan Allah ya ƙaddari ƙila saki zai kama, to shi ma irin wannan dole mutum ya bi mi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta don gudun kan a samu saki, cewa kada mutum ya saki mata ta a cikin tsarkin da ya sadu da ita. Wannan zai sa ko yana hushi sai ya huce, sai ya zama an fasa wannan. To a taƙaice dai wannan, 'yan uwa, game da sashen namiji. Idan muka dawo ga sashen amarya ita Ramla, abu na farko ana buƙatar ki kasance mai ɗa'a da biyayya ga mijinki. Duk abin da ya nema da gare ki, in dai bai saba wa Allah ba, wajibi ne ki ɗa'a gare shi. A halin yanzu ba wani mai girman haƙƙi gare ki kamar mijinki. Ko iyayenki, haƙƙinsu yanzu a gidan miji haƙƙi ne ya fi girma. Lokacin da suke son ganinki, abin da a daidai su buga ma ango: "Wane, ya iyali? To Allah ya taimaka, Allah ya muku jagora. Don Allah in dama ta samu, akwai wata hidima da a gare mu, muna son abin wance ta zo. In kuma babu hali, ba damuwa." Wannan shi a daidai, miji ya zama sai ya ba matarsa izini sannan za ta fita. Amma kuskure ne daga iyaye kawai a ɗauki waya a buga ma amarya: "Wance, ke san akwai bukin wance, ke tabbatar da ke zo cikin lokaci." Miji na zuwa sai ya zama ta tada mashi hankali. To muna kira gare ki, ki kasance mai da'a da biyayya ga mijinki ga duk abin da bai saba wa Allah subhanahu wataala ba. Kar ki yadda ki fita gidanki sai da izinin mijinki. In bai baki izini ba, to ki ba da haƙuri. Ko da an neme ki wani wuri baki je ba gidan iyaye, kar ki buga masu cewa ya hana. Sai dai ki ce: "Wallahi mama, na so zuwa, amma akwai wani uzuri wanda gaskiya ku dai haƙuri, zan zo daga baya." Kar ki nuna mijinki ya hana ki. Da'a ga miji wajibi ne, mace ya kasance za ta yi biyayya ga mijinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin cewa duk matar da ta mutu mijinta yana mai yadda da ita, za ta shiga aljanna. Yardan miji ga duk wadda ta yi aure shine abu na farko wanda ake buƙata ta gabatar. Ma'aiki mai tsiya da amincin Allah ya yi bayanin cewa da zan ce wani ya yi ma wani sujuda, da na ce mace ta yi ma mijinta sujuda. Wannan a nuna girman haƙƙin miji akan mata. Babu wanda aka yi ma sujuda in ba Allah ba. Amma don ma'aiki mai tsiya da amincin Allah ya nuna mana girman ɗa'a da biyayya ga miji, yake cewa da zan ce a yi sujuda, da na ce mata ta yi ma mijinta sujuda. Don haka wajibi ne gare ki ki kasance mai ɗa'a da biyayya ga mijinki. A lokacin da mijinki ya nemi ya ji daɗi da ke, dole ne ke ba shi haɗin kai. Bai halatta mace ta yi azumin nafila ba sai da izinin mijinta inda yana ga gari. Azumin Attanin, Alhamis, azumin ranar Arafa, azumin Tasu'a da Ashura, duka sai an nemi izinin miji sannan a yi. Hakanan kuma yana ɗaya daga cikin haƙƙin miji ƙoƙarin kare masa mutuncin shi da rufa mashi asiri. Babu labarin ki zo kina tona asirin mijinki ga mutane na waje ko suwaye. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya sa ɗansa Ismail ya saki wata mata tashi. Baban ya zo gidan, mijin bai nan, sai yake ce mata, "Ya mijinki?" Ta ce, "Kai, ya hita, baya nan." "Ya rayuwarku?" Ta ce, "Kai, Allah ya sauwaka, muna cikin wahala, kullum cikin yunwa, kullum cikin wahala."
Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ce in ya dawo mijinki, ki ce mashi wani dattijo ya zo bai isko shi ba, amma na ce dangarama ta ba ta yi ba, ya sake wata dangarama. Annabi Ibrahim na dawowa, matan nan ta faɗa ma mijin wani dattijo ya zo kaji kaji, ya ce wannan mahaifina ne, annabin Allah ya ce in rabu da ke, sake ta. Ya auro wata mata. Lokacin da baban ya ƙara kawo ziyara, kuma a wannan lokaci Ismail baya nan, yake tambayar ta, "Boye Allah, ya mijinki?" Ta ce, "Kai, alhamdulillahi baba, wallahi na auri miji na gari mai ƙoƙarin biɗa, kaga abincin mu, mu ci nama, mu ci dabino, kai alhamdulillahi." Da yana jin haka ya ce, "To abun da nake faɗa miki, idan ya dawo, ki ce mashi wani dattijo ya zo bai same shi ba, na ce dangaramarsa yanzu ta yi daidai, ya batta daram inda take." Kun ga annabin Allah Annabi Ibrahim ya sa a saki matar ɗan shi saboda tonon asiri ce. Don haka wajibi ne amarya ki kasance mai rufa ma mijinki asiri, ki yi ƙoƙarin wadata da abu kaɗan wanda ya kawo miki. In an samu abu mai daɗi, a gode ma Allah, a yaba masa. In ma ba a samu ba, a yi haƙuri da wannan abun. Wannan shi ake buƙata ga mata. Wata boyar Allah tama diyarta nasiha, ɗaya daga ciki take cewa, "Ya ke ɗiyata, yanzu ke tashi daga gidan da kin saba, ke koma wani gida da kike baƙuwa. Abinda nake baki shawara, ki yi ƙoƙarin zama kwance kamar ƙasa ga mijinki, shi ko zai zama maki kamar sama. Sannan abinda nake baki shawara, ki yi ƙoƙari ki kare hancin shi, kar ki bari ya shaƙi wari a cikin gidanki, wari a jikinki, wari a cikin gida. Kar ki yadda, ki kasance mai tsafta, mai turare. Kar ki yadda ya kalli abu mara kyau, ya ga wani datti ko abun da bai dace ba gare ki. Sannan kar ki yadda ya ji wata magana gare ki sai kyakkyawar magana. Kar ya kalli wani abu gare ki sai abu kyakkyawa." Ana buƙatar mace ta kasance mai tsafta, ta kasance mai amfani da turare, ta kasance mai tsaftace gida, ta kasance mai iya abinci. Masana suna cewa babu hanyar da mace ke saye namiji kamar irin iya abinci. Don haka yi ƙoƙari wajen kyautata abinci, wannan zai taimaka. Kar ki bari mijinki yana cin abinci na waje. Ba a buƙatar mace da leƙe. Ya kamata ki kasance cikin gida, kar ki yaudari mijinki, ko da ta wannan social media, wannan waya wadda ta shigo mu, wadda ke tana da alkhairi, tana da sharora irin nata. Duk wani wanda kin san da ya so ya aure ki, yanzu Malam Zayyano ya kasa shi, to yanzu ba shi ba ke. Shi yasa akwai wasu in sun yi aure, wannan tsohon SIM card yadda shi suka yi, miji ya so musu sabo hul, ya koma ba mai nambar ta. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke bayanin cewa kada mace ta shigo da wani a cikin gidanta. To shigowa fa ko da ta waya ce, kina cikin gida kina waya da wani waje, wannan yaudara ce. Yana ɗai daga cikin ladubban da ake buƙata ga mace, kar ta ma mijinta alfahari. Duk irin wadatar da ke ga gidanku, kyawun da ke gare ki, ƴan uwa da ke gare ki manya, kar ki taɓa ba mijinki sa mashi baƙin ciki na ke ai ƴar gidan wane ce. A'a, yanzu baki da wani gida wanda zaki bugun gaba da shi in ba gidan mijinki ba. Hakanan mace ya kamata ta lizimci zama mutum ne kirki, kulawa da sallah, karanta Alƙur'ani. Ana buƙatar kuma kulawa da dangin miji, tun daga mahaifansa, tun daga 'yan uwansa, yanne da ƙanne, duka ya kamata ki yi ƙoƙarin mutunta su. In ki yi wannan, za ki ji daɗin rayuwar aure. Amma a lokacin da mace zama za ta rena uwar miji, ko ta rena mahaifin miji, ko ta zama tana jin haushin a ba su wani abu, to duka wannan fa ba ƙaramin kuskure ba ne. Don haka yana da matuƙar muhimmancin gaske ki kula da wannan. Hakanan kada gidanki ya koma wurin da za a riƙa ɓoye yara Suna rashin zuwa makaranta, suna wasu kalle-kalle waɗanda ba su dace ba. A'a, ya kamata ko da yara, mun san ɗakunan amarya suna da farin jini, to yara in sun zo da lokacin makaranta ya yi, a ce musu je makaranta sai in sun dawo an jima. Sannan muna kira ga amarya, ki yi ƙoƙarin ganin mi mijinki yake so, mi abai so. Kowane mutum ɗabi'a shi daban, kowa yana da ɗabi'a irin tashi. To ki tsaya ki karanci halin shi, in ki fahimci da halin shi yake, sai ki mu'amala da shi da irin wannan halin. Da ƙarshe, da ango da amarya muna musu fata alkhairi, Allah ya sa ma wannan auren albarka. Malam Zayyanu, Allah ya sa albarka ga wannan auren. Alhamdulillahi, ka auri wannan ɗaliba wadda yake gidan da ta fito gida ne na tarbiyya, kuma ta samu tarbiyyar. Muna kira gare ka, tarbiyyar da aka yi mata daga gidansu, ka yi ƙoƙarin ka ɗora daga wannan tarbiyyar. Da fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da zuriya tayyiba. Duk waɗanda suka ba da gudunmuwa ko wace iri ce ganin wannan auren ya kammala, Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suna nan suna ta faɗi tashi na su yi aure, muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala ya hore masu abin auren, mazan da matan baki ɗaya. Gidajen da akwai rikice-rikice, Allah ka kawo muna zaman lafiya. Wannan auren muna fatar Allah ya ba da zuriya tayyiba, ya ba da mahaddata alqur'ani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari nasiha mai tsada, mai ratsa zuciya, mai sa farin ciki da natsuwa, kuma mai sa mata masu aure da amare da ƙara hangen nesa daga bakin Sheikh Dr. Rabi'u Shehu, babban na'ibin masallacin Juma'a na Umar bin Khattab. Aka mata ba Allah saka da alheri, Allah ya biya buƙata, Allah ya ƙara ilimi da faɗin basira. Sai ajandar ta gaba ita ce an samu daga cikin ɗalibai sun ɗan murmuro da shi ango Hafizi Gwarzo Sadauki a ma'aurar Ramatu wasu irin kasidodi. To haka za mu ɗan kira bayan aka kan su ɗan murmura mana ita domin mu ji me ta ƙunsa, wani irin saƙo take isarwa. Za mu kira Malam Ibrahim Usman, idan kana kusa ka ɗan zo ka ba mu ƙafiya, ka rera mana, ka ɗan murmura mana, ba masara ba, amma waƙa da ɗan baitoci masu daɗi ko. Malam,
bismillah. بسم الإله أقدم، سبحانه ربنا. عقيدتنا توحيده، عقيدتنا توحيده، الخالق رحمن، وامتساك سنة لمحمد حبيبنا. فالنكاح حب ومودة، ثم سكينة ورحمة وسرور. فالنكاح مودة وسرور وحب. هذا نور ومنور، هذا نور ومنور. فزيان نور ومنورة رملة. الحب ميعاد، الحب ميعاد. رملة منورة وزيان نور. الحمد لله.
Barakallahu fika, amma ka tsere man da abu. Masha Allah, to ka ji fa, nurun wa zayyanu ko? Ko ba haka ba ne? Zayyanu wa nuru aka ce, wa munawwaratun wa ramlatu. To, ba wa kasida. Malam Ibrahim, zan zo in sha ka ji ko? To sai wanda zai dan ba mu kasida ta gaba shine Alaramma Suleiman Lawal. Hal huwa mawjud? Aina? Ashe kana nan ne? Lalle kasida ka kaya. Duk da kaji an ce wa hubbun wa surur ko? To da ba mu so muka mu cike, mu zama cikin hubbun wa surur.
Malam, bismillah. Na'am. Min tunani.
Na'am. سلام كثير والتحيات متبعة. سلام كثير والتحيات متبعة على من تزوج بالرجال بأربعة. على من تزوج بالرجال عيش بأربعة. حمدا لمن جعل النكاح zumunci. حمدا لمن جعل النكاح zumunci وعبادة وكرامة وmutunci. حمدا لمن جعل النكاح zumunci وعبادة وكرامة وmutunci. دار السرور كذا مع natsuwanci. أكرم بذاك الدار fi girmanci. ذا سنة المختار mai inganci. صلى الإله له ya ƙara aminci. يا أيها الشبان ku yi aure don ‘yanci. يا أيها الشبان aish, ku yi aure don ‘yanci. طورا قوموا إليه likai ku ƙara kusanci. قوموا إليه likai ku ƙara kusanci. أما تزوروا فدائما في ƙunci. لا إله إلا الله. أما تزوروا فدائما في ƙunci. Allah raba mu da ƙunci. طورا تراه جافي wahalanci. طورا تراه جافي wahalanci. هو في البلايا إن أراد abinci. سبحان الله. هو في البلايا إذا أراد abinci. فزوجه الجوال kaji talauci. فزوجه الجوال kaji talauci. هو وحده في كيسه da kaɗaici. هو وحده في كيسه da kaɗaici. اطلب نقودا sai ka yo angwanci. اطلب نقودا sai ka yo angwanci. انظر إلى alaramma mai hankalci. Allahu akbar. Takbir. انظر إلى alaramma mai hankalci. نعم العروس أراك في ni'imanci. التكبير. نعم العروس أراك في ni'imanci. انظر إليه كلؤلؤ mai gidanci. التكبير. انظر إليه كلؤلؤ. الله أكبر. انظر إليه كلؤلؤ magidanci. نعم العروس أراك في ni'imanci. فلتشكروا يا صاحبي يا معلمي وحبيبي mahalicci. فلتشكروا يا صاحبي وحبيبي ومعلمي mahalicci. الله فضلكم da wanga karamci. صبرا يلي صبرا وزد sassafci. صبرا يلي صبرا وزد sassafci. أدوا الحقوق bisa ga duk adalci. مثل الطعام ومسكن وسترتي. مثل الطعام ومسكن وسترتي. تقوى الإله kana tana da gabanci. Fi salamu alaiki ذات amarci. Aminci Allah tabbata gare ki amarya. Assalamu alaiki ذات amarci. Ladabi biyayya gun shi ba ƙaƙƙabci. Ladabi biyayya gare shi ba ƙaƙƙabci. Husnul kalami lahu da ƙara azanci. Husnul kalami lahu da ƙara azanci. Kuma babu kwakwanci, ki yo fakananci. Amarya kina ji ko? Ki yo fakananci. Idan mai gida ya dawo, idan malamin mu ya dawo, kar a ce an dawo lafiya. Babe, ka dawo lafiya? A takbir. Na'am. مثل الطعام ومسكن وسترتي.
Taqwal ilahi kana tana da gabanci. Fi salamu alaiki zati amarci, ladabi biyayya gunshi ba ƙaƙƙabci. Husnul kalami lahu da ƙara zanci, kuma babu kwakwanci kiyo fakananci. Na'am. Thumma an-nadafatu kwalliya, thumma an-nadafatu kwalliya, tsaftanci, girki, jifinki mai karamci, jifinki mai karamci. Ya rabbi barik bainahum da yawanci, Allahumma amin. Ya rabbi barik bainahum da yawanci, wa jima'ahuma fil khairi kan musulunci, amin ya hayya qayyum. Zan nemi alfarma, ango malami na ne kuma masoyi na abun ƙaunata. Akwai wata waƙa da ya rera muna muna 'yan yara sosai, zan so a bani dama in ɗan rera muku ita kuje insha Allah. Na'am, an ban dama karmakallah. Na'am. Rasulu manzo, rasulu manzo, ɗahe, rasulu manzo mai daddako, sannu manzo. Rasulu manzo, rasulu manzo, ɗahe, rasulu manzo mai daddako, sannu manzo. A gaskiya ina ƙaunarka, sannu manzo, gaskiya ina begenka, sannu manzo. Wanda ya faɗa bai son ka, sannu manzo, wannan ya yi hasara babba, sannu manzo. Wanda ya faɗa yana son ka, sannu manzo, wannan ya bi hanya mai kyau, sannu manzo, manzo, rasulu manzo, rasulu manzo, ɗahe, rasulu manzo mai daddako, sannu manzo. Akwai wata an ban dama? Masha Allah.
Minti guda na baka wanga.
Son kai ya zamo dole ya da har rasulu Abdallah in gare su yawa ne. Nam. Allahu akbar. Malaman mu mun gode maka, ka daɗe kana ƙaunar manzo. Zayyanu bini Uthmanu ne, Allahu ya saka ma sosai. Ba shi ba kaɗai ba ne, har da dukkanin fa malamai, har da wanda ya zo nan, Allah ya haɗa mu duka aljanna.
Amin.
Assalamu alaikum. Karwakallah.
Wato shi wanda Kuma alaran Suleiman Lawal, wani abubuwa da yake suna taɓa ni.
Na'am. Afwan.
Wato ya taɓa sai dinga jin
Shin ni ne ko ba ni ba?
Kai ne.
To amma dai shi ya ce ni ne, ni din dai ne. To ka diba wa shekara nawa da yin wannan ne, amma saboda kiyaye haƙƙi na malantaka, amma gashi yana faɗin kaza da kaza. To ni ma dai na ce rasulun manzo, rasulun manzo, manzo ko? Don haka ke amarya, kin ji an ce abinci da kwalliya su a jifinki ba sassabci ko? Don haka kai kuma ango, kula da ita da tarbiyyar ta ba kwakwabci. Allah ya sa mu dace. Wannan aure Allah ya sa mashi albarka, Allah ya haɗa zukatansu da fahimtar juna, Allah kuma ya sa ita abokin arzikin shi ne kuma shi ma abokin arzikinta ne. Abu na gaba shine za mu yi saurari jawabin godiya daga bakin ango. Daga bakin ma? A ni ma na yi kasida, amma dai ta ba irin tasu bace, dan ni ba balarabe ba ne, ko ba haka ba? Ina da kasida ta mai ɗan karen zaƙi, amma sai alaramma hafizi sadauki jarumi bango majingina amma ga Ramlatu ya gama jawabin godiya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Da farko Kamar yadda ya gabata, ina fara godiya ga Allah Maɗaukin Sarki, wanda a cikin ƙudurarsa da iyawarsa ya nuna mana wannan lokaci. Abu na biyu, godiya ga malamai da iyaye bisa ga jajircewarsu da shawarwarinsu da kuma gudunmuwa har Allah ya nuna mana an kawo wannan mataki. Abu na gaba, godiya ga abokanai waɗanda su ma suka yi tsaye, suka yi ta gwagwarmaya ba dare ba rana, har Allah ya sa aka cimma wannan nasara. Ba zan ƙare godiya ba sai na waiwayi akarmakallahu Dakta, wanda ya ajiye dukkanin ayyukansa ya zo domin albarkace mu da wasu daɗaɗɗen kalamai. Haka kuma ba zan ƙara godiya ba sai na yi godiya ga wa'innan bayan Allah wa'inda suka waƙe mu waƙe na luga ta Larabci, ko kuma mu ce ɗaya daga cikinsu ɗaya daga ciki ya yi waƙa ta Larabci, Malam Ibrahim Ahmad Uthman, shi ya rera waƙa shi da Larabci ga baki ɗaya. Sai haka sai Malam Suleiman Muhammad Awal, wanda shi kuma ya yi waƙa wadda take ana ce mata Larausa, waƙa ce ta Hausa da kuma Larabci. Hakika ina godiya kan wannan. Godiya ta ƙarshe za ta je ga ɗaukacin ɗalibai. Tsakani da Allah, ɗalibai sun yi min abin da ya wuce abin da na yi tsammani. Gaskiya a da abin da nake tunani ga ɗalibai da muke karantarwa, lura da ƙurciya da ƙarancin tunani da nisan musamman masu ƙananan shekaru da muke karantarwa suna da tsammani na a tsarin karantarwar da nake yi musu, wadda take sun sani na sha faɗa, ni ba na iya karantarwa sai da hukunci. So a da ina tsammanin kamar wasu su ba lalle su fahimci dalilin tsaurarawa da hukunce-hukunce ba. Wasu suna iya ɗauka ta a matsayin maƙiyi har zuwa lokacin da hankalinsu zai kawo su ga cewa eh, lalle abin da aka yi musu soyayya ne. So alhamdulillah, hidimata ta zo, kuma abin da ɗalibai suka nuna, babu shakka abin da ake yi musu suna da gamsuwa da shi. Tsakani da Allah, ban san kalamai da zan yi amfani da su wurin gode ma ɗalibai ba, amma zan ce Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Wa'inda ba su yi aure ba, Allah Ubangiji ya nuna musu su ma sun yi aure, sun samu, in mata ne sun samu mazaje na gari, in kuma maza ne ina musu addu'a Allah Ubangiji ya kawo musu mataye na gari. Kamar yadda kuke gani, ni dai na duba, na bincika, na lega, na hango Ramlatu, ga ta can, kuma ga ta nan na riƙe. Don haka taya mu da addu'a, Allah Ubangiji ya zauna da mu lafiya, ya kau da shi a ciki, ya ƙara mu yalwar arziki. Khairul kalami ma qalla wa dalla, li'anna al-kalama yunsi ba'dahu ba'dan. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alaramma Malam Zayyanu Usman kenan, Hafiz Sarautin Gwarzo Bango Majingina, amma a wurin Ramlatu. Kenan ya ba mu jawabin godiya. Malam, sai abu na kusa da na ƙarshe, saboda ni ban ɗan saki ta zazzafa kasida ba, sai an ka ce a rufe taro da addu'a, ai ba batun sauraron kasida ko? To na ga akaramakallah zai ta. Asa dan samu tabarruki ko akaramakallah. To malam, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, Allah ya saka da alheri. A saurara, a saurara, dama shi MC ya taho sai an yi hankuri da shi, ko ba haka ba?
Shi ɗan MC ɗan comedy ne, ko ba haka ba ne? Eh, kun san me yasa zan ɗan wani comedy? Wani abu ni tuna, wata rana na shigo makaranta, Malam Zayyanu na taron latti, sai an ka ci sa'a amarya ta yo latti. Sai ni koma gehe, karamakallahu. A'a, ya ce a sa Malam Abdulkarim. Na yi magana, ya ce shi ya kai za a sa ko kai ko wanga. Eh, an gane ko? To yana taron latti, kuma kun san bulalan Malam Zayyanu ya da kasan barkono take. Ga kuma Ramla ti amma wuri nai ta yi latti, wallahi gehe ni koma ni ce ta injustice or justice, injustice or justice. I was there watching. Sai ni ga Malam Zayyanu ana kawa wurinta, wallahi ya daure duk da son da ka damu ne nan, ya daure ya matsi ya bata bulala. Ai ana karewa sai ni ce to wallahi ba ruwana, yau ba ka ba magana soyayya, yau ba ka ba magana. To ka ji adalin malami, haka nan ake yi, ba wai dan kana so ka aure yarinya ba sai ka dinga bare shi, wannan ba shi ba ne. Ga kasida ta, kowa ya saurara. Murnar biki muka yi, dangi farin ciki, Malam Zayyanu Usman da Ramla Korama. Don Allah ba ta yi daɗi ba? Ya isa a saurara. A ɗan ƙara ko? Murnar biki muka yi, dangi farin ciki, Malam Zayyanu Usman da Ramla Korama. Na sanya khaliki mai sa farin ciki, ruhi da zuciya. Ko san me aka cewa? Murnar biki muka yi, haka ɗaya za ku ce mani, kuna ji ko? Na sanya khaliki mai sa farin cikin ruhi da zuciya. Murnar biki muka yi. Ƙara min hikima in rera, ƙara min hikima in ƙara azama in rera ƙafiya, murnar biki muka yi. An gane ko? Ruhi da zuciya san ba sa natsuwa, sai na sa shugaba gare su an biya. An gane ko? Sai Rasulu al-Amin Taha Munzali, Rasulu al-Amin Taha Munzali, Allah ina ta roƙo ƙara farin ciki, murnar biki muka yi, dangi farin ciki, Malam Zayyanu Usman da Ramla Korama, amma ta alheri ko ba ka ba? Allah ya saka da alheri. Don haka ajanda ta gaba ina nan na rubuta ta makil cikin takarda. Abu na gaba shine za mu kira Alshek Alramma Malam Abdulkarim Muhammad ya rufe mana taro da addu'a. Malam, na kana gingida kai ko ba ka so yau tabarruki addu'o'i nan naka sai ka ba mu. Karmaka Allah, faddal. A eh, ba sai ka. To ai riƙe gashi nan duk muna nan ma abin.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ubangiji Allah ka samu wannan aure albarka. Ya Ubangiji Allah ka sa a ci gwamma da aka yi. Ya Allah ka ba su maza, ka ba su mata. Ya Allah ka sa ta zame mishi hasken idanuwa, shi ma Allah ka sa ya zame mata hasken idanuwa. Ubangiji Allah ka kare shaidan a tsakaninsu, shaidanun mutane da aljannu. Ubangiji Allah ka kare a cikinsu, a cikin gidansu da tsakaninsu. Ya Allah ka kare masu. Ya Allah ka ƙara haɗa hankulansu. Dukkanin abin da zai zama aibi da kawo rashin zaman lafiya tsakaninsu, Allah ka kau da shi. Abin da zai kawo kwanciyar hankali, ya Allah ka tabbatar da shi a cikin gidansu.
Ubangiji Allah ka hore mashi abin da zai kawo mata. Ya Allah ka bata ikon godiya akan abin da yake bata. Muna tawassuli da wannan haɗuwa ta mu, muna addu'a Ubangiji ya Allah ka gyara muna shugabanninmu. Ubangiji ka ba su ikon yi mana adalci. Ya Allah ka ba mu ikon musu biyayya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.